الحمد لله على عباده الذين اصطفى. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من أخلص له قلبه وانجابت عنه أقدار الشرك والصفا، وأقر له بالرق العبودية، واستعاذ به من شر الشيطان والهوى، وأتمسك بحفظه المتين المنزل على رسوله الأمين محمد الخير الورى وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ina mai jaddada godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ba sa ikonsa da yadda da kaddarawa muka sake ganin huskokinmu a wannan yammaci, kuma daidai da wa'annan sa'o'i na yammacin ranar Lahadi, 20 da nawa yau? Da tara ko? 29 ga watan Shawwal, wanda ya muwafaka da shekara ta 1446 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga barin Makka zuwa Madina. Allah ya sake ara mana lokaci domin ci gaban darasin da muke karantawa a wannan farfajiyar masallaci na Masjid Diyufur Rahman a nan garin Mina, wanda muke karanta ɗaya daga cikin littafi na magabatanmu na gari na al'imam Barbahari mai suna Sharhi Sunna. Idan yan uwa ba su manta ba, a dai wannan littafi ne a yanzu muna shafi na 38 wanda ke da wato bugu irin nau 38, kuma muna magana ne kan abin da ya shafi bid'a har yau, wanda ma littafin kusan abin da ya kunsa kenan farko da ƙarshe. Kuma babban ƙashin bayan abin da ya kunsa shine tauhidi. Dama tauhidi wato shine ƙashin bayan musulunci ma gaba ɗaya. Tauhidi a musulunci kamar kai ne a gangar jiki. Idan dai an cire kai, to ko da wanda aka cire masa kai kaga yana shure-shure, in ka ce Allah ji kansa ba kai laifi ba. Ba haka in babu tauhidi a cikin zukatan mutane cikakke, babu ko shakka ka kamanta su gangar jiki da ba ta da rai tare da ita. Allah ta'ala ya sawaka. Yan uwa idan suka duba za su ga walamma kana salafu fi qurunil mufaddala muhasirina lil bid'i wala yasmahuna bi shay'in minha. Malam ya ce yayin da su magabata suka kasance a karnuka al-mufaddala waɗanda suke da fifiko akan waɗanda suka biyo bayan su, su a lokacin waɗannan magabata muhasirina lil bid'i sun tsare bid'a, sun hana mata shakat. Yawa babu mutum da zai bullo da wani abu na bid'a a ƙyale shi, ba za ka ma fara ba. Ta haka wala yasmahuna bi shay'in minha, ba sa yin sauƙi ga wani abu na bid'a, komi kankantarsa ba sa raguwa a kansa. Mun karanto a baya cewa bid'a ta kan fara ne daga kankanuwa ta zo ta girma. Da haka su magabata ba sa sakaci, ba sa yin sauƙi game da wani abu na bid'a. Kanat al-qurun al-mufaddala anka usulul umma. Da haka wayannan karnuka da suka gabata masu fifiko da falala yayi da waɗanda suka biyo bayan su, anka usulul umma, su suka fi zamani na wannan al'umma tsaftatuwa. Su ba su samu gurbatuwa irin yadda mu gurbatuwa ta same mu a yau ba. Ana ta fama Bayani ake akan bid'a da shirka, mutane sun yi ko oho, bal ma shirka ita ce ta wayi gari ita ce addini a wajen mutane, ko kuma shirka ta zama tauhidi, bid'a ta zama tankar sunna. Haka mutane ke rayuwa a yanzu. Yawwa, wannan shine matsalar da muka samu a yanzu. Fa tauhiduhum shirk wa imanuhum lafzan mujarradan. Tauhidin mutane a yau shine shirka. Ka durƙusa ma wani Allah kana roƙo, ko ya mutu ko yana raye. Ka gabatar da wani Allah yi maka, da sauran shirkoki da waɗanda ke kansu Allah ga sunan da yawa, da waɗanda suke cewa suna da wani abi, ma'ana suna abi. Na taɓa ji ma kusan mutane uku suna cewa lalle Alkaulahi su a wurin su annabi ne. Da ta yaya za a yi mu samu daidaiton wuri wahala? Domin wannan shi ne Muhammad illa qalat min qabli rasul. Babu manzo wanda Allah ya aiko face Annabi Muhammad. Amma suna cewa yau Alkaulahi annabi wasu. To da haka kaga sara da shirkin wa imanuhum lafz, tauhidin sa iman musuluncin su ya zama lafazi ne na baki. A baki su musulmai ne, amma a aƙidace da ake ba musulmai ba ne ba. Allah ta'ala kare. Wali hada asna alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne Annabi ya yabi wa'annan karnoni da suka gabata masu fifiko da daraja. Annabi sai yabo a kansu bi kaulihi, da faɗin sa sai ya ce: khairukum qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin ku lokaci na, wato lokacin da yake kai shi da sahabbai kenan. Yace summa allazina yalunahum, sannan lokaci da yake bibiyan wannan shine lokacin tabi'ai. Yace summa allazina yalunahum, sannan kuma lokacin da ke bin wannan na uku su ne lokacin tabi'i tabi'i. Wannan su ne alqurunul mufaddala. Da haka idan za ka yi riko da addini, za ka riko ga addinin ka, yi riko da abin da wa'annan karnuka suka tafi a kansa. Wannan ya hutar da kai da dukkan wata hayaniya da wasu ƙungiyoyi da ɗariƙoƙi da waye da waye da ake fama da su a duniyar yau. Ba abin da ya haɗa ka da su. Yi ƙoƙari dukkan abin da za ka ɗabbaka a aikace ko a aƙidance, ka tabbatar da kana da masaniya, kana da wani goyon baya, kana da inda ka yi riko daga abin da wa'annan karnuka da muke magana a kansu suka yi riko da shi. Su suka rayu suka yi addini tsintsansa wanda babu gurɓata cikinsa, wanda son zuciya bai shigo cikinsa ba, bidiyoyi ba su mamaye shi ba, ballantana kuma shirka. Amma a yanzu duk lokacin da ka ratse daga abin da wa'annan magabata karnukan nan guda uku suka yi riko da shi, to babu ko shakka wato ka kama abin da za a iya kiransa cewa ka kama ganye ba ma reshe ba. Kuma babu abin da ya sa mutane suka rudu suka ƙirƙiro ma kansu bidiyoyi da shirkoki face sai watsi da abin da magabata suka tafi a kansa, wanda kuma shine muke kira a kansa cewa a dawo a yi koyi da su. Riko da abin da suke riko da shi to shine addini tsintsa. Barin abin da suka, wato abin da suka yi da riko da abin da ba su yi ba, to wannan ita ce halaka din. Kuma duk ƙungiyar da ka shiga, duk ɗariƙa wacce waɗanda suka tsaro wani addini mai zaman kansa ka yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka kama gefen halaka ne kawai. Da haka jama'a su dawo su yi riko da abin da waɗannan magabata suke riko da shi, shine tsintsan addini. Su suka fi kowa kusa ga annabta, su suka koya daga annabi, sahabbai suka koya daga annabi, suka koyar da tabi'ai, tabi'ai suka koyar da tabi'ut tabi'ina. Da haka in za ka riko da addininka, duk abin da za ka yi a rayuwa ka yi ƙoƙari zama kana da magabaci daga cikinsu. Allah ya samu dace. Malai ce li annahum kanu Yatasahaluna ma'al bid'i, domin su sun kasance wato game da ainihin bid'a, tare da bid'a wato ba sa ainihin sakaci. Kanu yahsurunaha, sun kasance suna tsare ta, wato ana tsare ta a hana ta shakat. Wa kana ahluha yaktafuna min quwwati ahlul haqq. A wancan lokaci da muke magana akai, karnukan nan guda uku, bi ma'ana shekara 100 100 guda uku da aka yi farkon musulunci, karnan annabi da sahabbansa, karnan tabi'ai da karnan tabi'i tabi'i, na shekara 100 100 gida uku. An gane ko? Shekara 300 da suka wuto a farkon musuluncin nan, to su muke magana a kansu. To su a wancan lokaci ma'abuta bid'a in ma akwai su, to yaktafuna min quwwatil ahlul haqq, boyewa suke saboda ƙarfin gaskiya a wannan lokaci. Gaskiya tana da ƙarfi, tana tsaye da ƙarfinta, da haka duk wani mai barna sai dai shi ta ɓoye. Saɓanin mu a yanzu, mutum zai zo ya yi shirka a fili ya kuma ce addini yake yi, kun ba yadda ka iya da shi. Da saɓanin wancan lokaci, Muhammadu Hassan ya yi littafinsa, duk da cewa hudubobi ne ya yi, amma sai aka tattara su suka zama littafi wanda aka samu suna ma za qaddamtu lidinillah, ma za qaddamta lidinillah, me ka gabatar wa addinin Allah, me kai. Ta wannan littafi yake cewa man ta'asal batil illa yawmin taqa'asal haqq wa ahla. Barna bata taba zabura ba ta yi fice sai ranar da aka cimma ranar da gaskiya da masu gaskiya suka yi sakaci, ba ana suka yi rauni. Wannan kuma gaskiya ne. Duk inda ka ga barna tana tashi, yan bid'a suna tashi, wallahi masu gaskiya ne da gaskiya suka yi, wato suka yi rauni. Amma in ana gaskiyar tantagarya, bid'a ba ta da gindin zama, shirka ba ta da inda za ta tsaya. Da haka wajibi ne ga ahlus sunna wal jama'a su tashi su yi ta karantarwa sako sako, lungu lungu, masallatai masallatai, makarantu, a karantar da sunna, a yaƙi bid'a, a karantar da tauhidi, a yaƙi shirka. Wannan shi ne zai korar da ita. Duk wannan haragagiya da kaga suna yi, suna zabari zabari, wallahi sakaci ne da ahlus sunna wal jama'a suka yi. Don haka har dan bid'a ma yana da ta cewa a yanzu. Kai yanzu mai cewa, mai mutunan da zai ce, mutum zai ce idan Allah da in an tafi lafira Allah ya ce tafi aljanna, shehu ya leko ce masa tafi wuta, wuta za shi. Da kai yanzu wannan don Allah ya ce za ka tsaya ba kana sauraron sa. Mutumin da ya ce da ya tashi ya an ba shi labarin Tijjani bai sallah ba, shi ma da bai sallah ba. Da an ba shi labarin Tijjani bai azumi, shi ma da bai azumi ba. Yanzu wannan mutum don Allah yanzu wane ne Allahnsa? Tijjani ko Allah na gaske? Tijjani. Domin Allah shi ka umarni da ayi sallah da azumi. To amma yace inda an ba shi labarin Tijjani bai yi ba, da bai yi ba. Kaga yanzu bautar Tijjani ke, Abdul Tijjani, shi ba an Tijjani ne kawai. Yanzu wannan me kake so yanzu ka tattauna da shi a musulunci, wanda yake da wani Allah daban mai zaman kansa, mai ba shi umarni wuta fa? Allah ya ce tafi wuta, shi kuma Tijjani, Shehu Alkauli ya ce masa a tafi aljanna, Shehu ya ce masa a wuta za ka yi, ce wallahi wuta za shi. Allah ya kai ka, Allah ya kai ka. Ya yan uwa, a wancan lokaci maɓannata ɓoye suke, ba sa iya fitowa fili su tallata ɓarnarsu, saɓanin yau. Malai ce falamma in qadatil qurunil mufaddala, yayin da wa'annan karnoni masu fifiko da falala suka ƙare, bi ma'ana duniyar sabai ta ƙare, duniyar tabi'ai ta ƙare, duniyar tabi'i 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 da suka ƙare, nashatatil biɗi wa ahluha wa shurur. Daga nan ho biɗa ta samu nishaɗi da masu ita da sharruka iri-iri, kowa sai ta cinkaransa babu baka. Har yau Kowa sai kirkiro bid'a sa kuma sai ya samu jama'a su bi shi. Wani ya babbaro, wato ya ballo shirka kuma a yi tabinsa. Washta'alatil fitan bainal muslimina, daga nan fitintunu suka yadu, wutar fitina ta yi balbali ta yadu tsakatsakin musulmi. Lakin Allah jalla wa'ala, sai dai Allah madaukakin sarki mai girma da ɗaukaka, takaffala bi hifzi hadha ad-din, Allah ya ɗaura ma kansa tsare wannan addini da kare shi. In ba haka ba, tuni da ma kadar jamhuriyar musulunci a yau. Faddinu mahfuzun walillahi alhamd, da haka shi addinin musulunci tsararre ne, kiyayayye ne, muna gode ma Allah da haka. Lakinnal halak, sai dai halaka, yakunu ala ahlud dini, takan kasance ne akan ma'abuta addini. Shi ka addini ba zai taba tozartuwa ba a neme shi a rasa ba, amma waɗanda suke za su riko da addini za su wahala. Kuma allazina yahlikuna, su ne za su halaka idan har suka watsar da addini. Wa amma addinu, amma fa shi addinin musulunci da ka gani, fa innahu mahfuzun bi hifzillahi jalla wa ala, kiyayayye ne, tsararre ne da tsarewa Allah mai girma da ɗaukaka. Wa yuqaddilu Allahu lahu man yansuruhu, Allah yana hukuntawa ya zartar da ya tabbatar da wanda yake zai taimaki addini. Wa yaqumu bihi, yayi tsaye kuma akan addinin. Qala ta'ala, madaukakin sarki cewa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan har kuka juya baya, kuka ba addinin musulunci baya, kamar yadda wa'insu da yawa suka juya masa baya a yau, suka kama abin da ba shi ba, to sai Allah ya ce yastabdil qauman, Allah zai musanya ku da wa'insu mutane. Qauman ɗin nan nakira ce, an-nakiratu fi siyaqil lafzi ta'um. Idan lafazin nakira ya zo a siyaƙin zance, wanda siyaƙin zance ka hada komai da komai. Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya wa'insu mutane wa'inda ba ku ba. Thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su kasance kwatankwacin ku ba, wa'inda suka yi daidaita addini suka kama abin da ba shi ba. Da haka Allah ya yi alƙawalin idan wa'inda suke ban ƙasa a yanzu suka lalace suka bar musuluncin, to sani fa Allah zai zo da wasu. Kuma kana gani, wallahi tarihi ne ke maimaituwa. Kana gani Allah na tada mazaje rijal wa'inda ba abin da yake gabansu in ba musuluncin ba, kuma sun ja ƙaurensu cewa lallai sai an yi musuluncin, ko a yi musulunci ko ƙasa ta wargaje. Wannan shine alƙawalin Allah. Allah ya wani alƙawari. Don haka duk yadda kaga bid'a da ƴan bid'a suna zabure-zabure, wallahi aikin kawai ne. In ma'abuta gaskiya suka tsaya kan gaskiya, suka aiki da gaskiya, wallahi ƙarya waciya take yi. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Dama Allah ya ce ka faɗa musu gaskiya ta zo. An yi fatahu Makka, an yi lokacin da musulmai ba su da iko da Kaba, mushrikai ke da iko da ita, amma sai Allah ya ka fatahi na Makka. Allah ya saukar da aya yana gaya wa duniya cewa ka gaya musu gaskiya ta zo. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil, kuma ƙarya ta tarwace, ta guji, wato ta roshe. Innal batila kana zahuqa. Dama ita ƙarya, manzo Allah ya ce rosasshiya ce. Wa qul jaa al-haqq wa ma yu'idul batil wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id. Gaskiya ta zo, ba abin da ƙarya za ta fararwa kuma ba abin da za ta mayarwa. Da haka idan gaskiya ta zo, to ita da ma ƙarya tattara kayanta take ta yi gaba. Haka idan tauhidi ya kasance, wallahi shirka tattara na take ta yi gaba. Mun gane wannan da kyau. Da haka ƴan uwa su riƙe sunna, su riƙe tauhidi. Duk yadda kake ganin ƙalubale, wallahi in dai an tsaya ma gaskiyar, to za a yi nasara da izinin Allah. Babu mutumin da ya taɓa yin hankuri bai nasara ba. Da haka ku yi haƙuri, ku riƙe gaskiyar Allah yadda ta zo. Idan ka ji mutum ya ce shi ya haƙuri amma bai nasara ba, to kaɗan ya yi. Wallahi hankurin kaɗan ya yi. Idan da zai yi hankurin da yawa, wallahi zai tabbatar da Zai samu amfanin haƙuri, kuma zai yi nasara a duk inda ya dosa. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki bayinsa na gari. Wani wurin Allah ya ce fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Da sannu Allah zai zo da wa'insu mutane wa'inda suke shi Allah yake son su kuma suke son Allah. Allah ya ce da sannu zai zo da wa'insu mutane masu shi Allah na son su, suna son Allah, Allah na son su. Allah ya samu cikin su. To amma me za ka yi ka so Allah ya so ka? Shine kai koyi da manzo Allah. Wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ka gaya musu in dai kun kasance kuna son Allah, domin ku fahimci wani abu ya ku bayan Allah, son Allah fa shi ke gaba da son kowa a duniya. Hatta da son manzon Allah yana bayan son Allah ne. Ku ji da kyau, ba ma wani mutum ba, son manzon Allah yana bayan son Allah ne. Da haka Allah ya ce in dai kuna son Allah, in da gaske kuna son Allah, to fattabi'uni. Manzon Allah, Allah ya gaya masa cewa ka gaya musu su bi ni, fattabi'uni, ku bi ni, ku bi manzon Allah. In kuka bi manzon Allah sau da kawai yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Ba ma so kawai ba, yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Da haka san Allah ba a baki ba ne. Mun faɗa muna maimaitawa, in ka ta faɗa kana son manzon Allah sau dubu, in baka bi shi ba wallahi wuta zaka. Wa'insu sun rayu da manzon Allah, sun gan shi ya gansu, ya haisu surun masaka, wasu ma sun yi sallah har bayan manzon Allah, amma da ba su bi sawunsa ba, ba su yi koyi da shi ba, ba su gazgata shi ba, wallahi wuta za su. Ka yi tambaya game da yanayin ko halin munafukan farko, hatta kai ta kawo da lokacin da ra'asul munafiki ne ya cika, shine Abdullahi bin Salul bin Ubay, Abdullahi bin Ubay Salul, lokacin da ya cika, manzo Allah ya masa sallah. Ɗansa ya roki riga ta manzo Allah a saka masa, a yi masa lifafa da manzo Allah ya bashi. Amma gama sallar ke da wuya, Allah ya aiko da sako ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kar ka sake yin sallah ga ɗaiɗai daga cikin su, ga ire-iren su wanda ya mutu har abada, kuma kar ka sake tsayuwa a kabar kana roƙon masa wato gafara. Da haka duk mutumin da aka shaida munaficinsa a fili a zahiri, ba a mai sallah, ba za a tsaya ma a wai ana masa menene ba, ana roƙon masa gafara ba. Wannan ɓata lokaci ko mutane suke yi. An gane wannan? Da haka kenan munafikan farko da suka rayu da annabi ga irin halin da suka samu kansu a kai, har sallah ma Allah ya ce a daina musu, a daina musu addu'a da roƙon gafara. To idan mutum ya yi rayuwa da manzan Allah kuma ya yi munafici, ga makomarsa da shi da wanda bai amsa kira ba duk wasu ɗaya. Da mai munafici da wanda ma bai amsa kiran ba gaba ɗaya duk wuta za su. Bal ma munafikan su suke kasa da wutar sannan a sanya kafirai a kansu. Amma ai sun ga annabi ko? Da Allah yanzu ganin annabi ya amfane su? Bai wadace su ba. Ashe ba gana annabi ba ne, ba kuma cewa ina son annabi a baki ba, bi ne. Wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sharadi din shine ku bi manzon Allah. Jawabu sharɗi yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kaga akwai fi'ili na sharadi, akwai kuma jawabu shar. Da haka duk wanda yake yana son Allah, inda da gaske ke tafi manzon Allah, ya koyi da shi. An gane wannan da kyau? Da haka fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, al-ma'ida. Wallahu la yudhi'u dinahu, la yudhi'u dinahu. Shi fa Allah baya tozartar da addininsa. Ya ko ka taimaki addinin ko ka taimake shi, Allah zai taimaki abinsa. Lakin nahnu alladhina nudayyi'u, sai dai mu za mu tozartu idza dayya'na dinina, in muka tozartar da addini to mu tozarta. Shine gaskiya al'amari. Wallahi musulmi suka za su tozarta a musulunci kam kayan Allah ne, Allah shi zai tsare kayansa.
Wata malama al-mubtadi'a, idan muka karkata zuwa ga yan biɗa, zuwa ga masu biɗa, to za mu ga tuta. Wa sahabul ihdathi al-ihdathati, da ma'abuta kikira, yau a kikira wannan, gobe a kikira wannan, jahili in ya tashi sai ka addini ne yayi tai. Wa salama in muka yi sakaci tare da su, fa innana nahnu allazina nudayyi'u, to mu za mu ga tuzar. Haka musulmi da suka ce za su da addini a lokacin da wato masu fada da addinin suka yawaita, su musulmi za su ga wato za su wahala. Amma idan kuma suka yi tsayin daka akan addinin, kuma Allah zai ba su nasara. Wannan alƙawarin Allah ne. Wa rubbama tanshabul fitnatu, da yawa ma za ka samu fitintunu wato tana tashi, fitintunu sun faru ko suna faruwa, wal qitalu, da yaƙe-yaƙe, wa tasfakku dima, da zubar da jini ne bisababiha, ta dalilin biɗa, ta dalilin biɗa. Yawa dalilin sakaci wa addini yakan jawo har zubar da jini ne. Wala nastati'u an natakhallasa minha, kuma idan ba mu iko, ba mu da iko za mu iya fitar da kanmu a ciki. Yanzu kalli fitintunan da ke faruwa dalilin barin Allah, kuma tsakanin masu da'awar musulunci. Idan wa'annan fitintunu suka ballo, to sai ga takhallusi, fita, tsamar da kai daga wa'annan fitintunu yana da wahala. Yanzu wani ya yadda yanzu a kashe shi akan maulidi, wallahi ya yadda ya mutu akan maulidi. Wani ya yadda yanzu alkawalahi waliyan Allah ne, don haka zai duk abin da alkawalahi ya faɗa a wurinsa kawai addini ne. To ka duba yadda son barna, son wasu ya kai wasu. Ka duba yadda son zuciya ke gudana ga masu su. Ya mutum ce to ai abin da yasa na ji wani babban malami fa yake cewa abin da yasa su suka riƙi Tijjani da Inyasi, domin lalle suna kyauta mu zato Inyasi waliyin Allah ne, Tijjani ma waliyin Allah ne, mutanen kirki ne. To naji mu ɗauka mutanen kirki ne, mu yadda, lau sallamna jadalan, musallama ma mu yadda na mika kai, mutanen kirki ne, shi yasa kuka riƙe ɗariƙa su ko? Yanzu wannan ita ce hujja da Allah, yanzu wannan ilimi ne. Kuma bari in tambayi ka, don wanda ke wannan magana malami ne ba jahili ba, amma ga tambaya, Allah gafarta malan, Tijjani ne da Inyasa kawai waliyan Allah? Abubakar Siddiq ba waliyan Allah bane? Umar ba waliyan Allah bane? Usman bin Affan ba waliyan Allah bane? Ali bin Abi Talib ba waliyan Allah bane? Su Talha, su Zubairu bin al-Awwam duk ba waliyan Allah bane ba? Mu dawo ƙasa da su, al-Imam Zuhri ba waliyan Allah bane cikin tabi'ai? Mu ƙara dawowa, Imam Malik, Abu Hanifa ba waliyan Allah bane? Imam Malik ba waliyan Allah bane? Imam Shafi bai cikin waliyan Allah? To me yasa su ba ku riko da dariƙa su ba? Ko dan ba su da dariƙa, to ai su ba su da dariƙa, to Allah ma ya tsare su da wata dariƙa. To amma me yasa kuka riƙe wa'annan su ne abin koyin ku, kuka bar wa'ancan magabata na wanda duk duniya ta shaide su? Shi fa Tijanan fa muna faɗa fa, duniyar musulunci ba ta san shi ba. Idan me nake nufi duniyar musulunci, ba ana nihin ku yan takalidi ba, a ku kun san shi tunda kuna biyayya gare shi. Abinda ake cewa duniyar musulunci san shi ba, Tijjani baya cikin magabata na gare waɗanda duniyar musulunci ta fa'idantu da su. Ko lokacin usulul ruwaya ba shi, baya lokacin usulul ruwaya, lokacin da za a rawaito hadisi ma ce haddasani fulani an fulani an fulani qala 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 rasulullah. Da Allah yana ciki. Ka taba gana an rawaito hadisi mai sassala da Tijjani ko Inyasi? Inyasan na muna raye, zo ma Najeriya muna raye. To ina shi ina lokacin usulul ruwaya?
To da Allah ina ambatansa? Wa'inda ma suka yi lokacin usurwa, wa'inda za a ruwaito a ce an ruwaito daga wane wane daga wane har ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Tijani baya ciki. Ko ka taba jan an ruwaito na hadisi an ce daga Tijani ko Inyasi? Na? Sai dai a ce ya ce.
Annabi ya faɗa masa.
Eh, sai dai a ce Tijani ya ce, Inyasi ya ce. Ha, amma ka taba jan sun ruwaito ruwaya su da kansu da wane daga wane a lokacin usul ruwaya suna nan? Da aka nuna musulunci bata san shi ba. Wa'inda suka san shi sune wa'inda suka shiga ɗariƙa ta, su suka san shi. Sannan ka gaya mana wani littafi guda fitacce wanda duniyar musulunci ta fa'idantu ta amfana da shi, wanda tana ji da shi a duniyar musulunci, ga wanda Tijjani ya yi. Ka yi ce ai Alkaulahi ya yi tafsiri. Ai muna da tafsirin kuma mun karanta muka abin da ke ciki. In an ce za a fitar da barnar da ke ciki ma, wani abin ma da ke ciki ma bai kamata ma a haɗa ayoyin Ƙur'ani da shi ba, wata barnar da ke ciki. Domin magana Allah ake bibiya, me ya kawo maganar da ba ta Allah ba a ciki, tashi ta kanshi ko ta wani wanda buga misali ne kawai ko maholki? Me ya kawo? Ka ɗauki tafsirin ka karanta, akwai abubuwa masu kyau a ciki wanda ba su ratse mu hanya ba, amma akwai miyagun abubuwa a ciki wanda sun ratse mu hanya, ko kwata kusa da Ƙur'ani ma ba su yi ba. Ya kamata ku gane wannan. Amma da ka ɗauki magabatan nan, Imam Shafi ya yi littattafan da duniya take ji da su, Imam Ahmad haka, Abu Hanifa haka, Imam Maliki haka, in ka dawo Shaykhul Islam za ka samu ga sunan da yawa. Amma banda ku, banda ɗariƙarsa da wanda suke da ɗariƙarsa, babu waɗanda suke karan, wato suke girmama abin da ya rubuta an ba su ba. Kuma duk daga yabo sai me zan kira shi, ɗariƙa ake ta karantawa a ciki. Yanzu ka ɗauki diwa ne ka gani, duk girman diwa ne wa, duk girman diwa ne da na jin wani na cewa wai duk duniya, wai duk ahalu suna ba wanda ya rubuta littafi irin diwa ne. Don Allah ka ji wannan baƙar ƙarya. To bari in tambaye ka, don Allah, duk girman diwa ne akwai baban tsarki ciki, akwai baban taimama, akwai na arwala? Babu, balantana sallah. Duk daga waƙe-waƙe sai bege-bege da waye da waye. Kuma na gaya muku, babu inda manzo Allah ya ce ku yabe shi, babu. Amma akwai inda ya ce kar ku yi. Za ka ce to yabon annabi haram ne? Ba haramun ba ne, amma dai manzo Allah bai ce kai ba, ba inda ya ce kai be shi. Wanda ke son yabo shine Allah, Allah na son yabo, amma da Allah ba inda yake ku yabe shi. Ka tsaya kai kana yabon annabi, wai ka ce annabi ya ce bai ka ce a to amma ai akwai mawaƙin annabi Hassan bin Sabit wa kaza wa kaza. Ce maka ake annabi suke wa waƙa ko addini suke kariya a wancan lokaci? Wa'insu da suke suka addini, manzo Allah ya ce ku ba shi amsa, a ba shi amsa, da aka kare addini. Amma shi manzo Allah ya ce la taqaruni kama aqratin nasara ibn Maryam fa ana abdan faqulu Abdullah wa rasuli. Ya ce kada ku kururuta ni, al-ittira kururuta ku kowa sa a baki shi kururuta, ka dinga wasa mutum, ka wasa mutum haka kai matsayin da ba nahi ba. Kuma haka wasu galibi suka yi wa annabi, suka yi ta wasa annabi har suka kai matsayin da ba nahi ba. Sirru bi sirril gaibi qabla kiyanihi, duk ga sunan a ishiriniya da sauransu. A kuskure ba ne ba, annabi ce kai bi shi ba. Da aka banda buge-buge ba abin da ke cikin littafin, amma wai shine wai ake takama da shi. Allah ya sauka, Allah ya samu gani. Da haka ya bayan Allah, bid'a tana da hadari, takan taso kankanuwa ta girma girman da masu ita ba za su iya bari ba, kuma shine halin da al'ummar take ciki a yanzu. Allah ta'ala ya mana muwafaka, Allah kuma ya tsare mu ga bid'a da masu ita gaba ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Eh.
Aka ce mar bayanin nan da ya yi na cewa salatul fati.